Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 10. Yanzu gashi ina daga bedroom nake jiyo maganganun da kuka yi da ita. Kafin Mamsi ta sake magana da ta tare ta da cewa ba wai na zaba mata wanda zai cutar da ita ba ne. Just 2 months za ta yi in biya su kuɗin su ya sake ta. Ta dawo gida and then ta auri wanda zuciyarta ta kwanta da shi. Mamsi ta yi murmushin yaƙe a zuciyarta ta ce, wato idanun Dad sun rufe saboda kuɗi. Baya ji baya gani. Sam rayuwar kawai ya sa a gaba. Hajiya ta ban ji ta bakin ki ba. Miƙewa tsaye ta yi kafin ta ce, Allah ya shige mana gaba. Ta fice ta bar shi a gurin. Kai tsaye hanyar ɗakin Hasina ta nufa. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. Kallo ɗaya ta yi wa Hasinar kafin ta kawar da kai gefe. Zuciyarta babu wani walwala. Ta fara koro wa Hasina bayanin da ya yi mata, babu wanda ta rage a ciki. Sannan ta ƙara da cewa idan kika ce za ki yi masa gardama, kin san halinsa. Akan kuɗi babu abin da ba zai iya ba. Ni ma ina zaune da shi ne kawai, amma wallahi da tuni na kama gabana. Darajar ki yasa na zauna. Da sauri Hasina ta kamo hannun Mamsi kafin ta ce, haba Mamsi, me yasa zaki dinga wannan kalama? Mamsi ta sauke ajiyar zuciya kafin ta shafa kan Hasina saboda ta kawar mata da amsa tambayar da ta yi mata. Ta ce, ko da wani time ki zauna a cikin shiri, amma ki yi haƙuri Hasina, kar in sake jin ɗagawa mahaifinki murya, is not good. Hasina za ta sake magana Momi ta dakatar da ita kafin ta ƙara da cewa, yaushe rabanki da cin abinci? Ɗaya tashi mu je, ga kunun gyaɗa can na yi, ki sha. Da sauri Hasina ta zaro ƙafafuwanta ƙasa kafin ta tsaya tare da jingina da bango. Neman faɗuwa take, jiri yana ɗibar ta. Da taimakon Mamsi ta iso falo tana riƙe da hannunta a kujera mai zaman mutum ɗaya. Ta zaunar da ita kafin ta ce, ko da yayanki zai kirawo ya kai ki hospital ne? Hasina ta girgiza kai alamar a'a kafin ta jingina kanta da kujerar. A dan kwaf ta zuba mata kunun sai ƙosai wanda Momi ta yi shi da kanta, domin Hasina ta san tana so sosai. Can ofis ɗin fitar Hasina ke da wuya, Arman ya shigo fuskarsa cike da fara'a, sai da yi wa kansa mazauni kafin ya ce, mai zamani, ya ka ƙare da wannan babbar yarinyar? Mai zamani ya wani harare shi kafin ya ce, ban gana me kake nufi ba. Arman ya sake cewa, shin ta sanya hannu a takardar kuwa? Mai zamani ya wani kawar da kai gefe kafin ya ce, dolen ubanta. Da alamu dai mahaifinta bai sanar mata da waye mai zamani ba. Sannan bai gama fayyace mata auren wata 2 za mu yi, yana biyan kuɗi na zan sakar masa ‘yarsa ba. Arman ya ce, haba mai zamani, aure fa ba abin wasa ba ne. Ko ka kula a tunanina za ka riƙe tsakani da Allah tunda yarinyar ba ta da makusa. Mai zamani ya miƙe tare da cakumo wuyan Arman. Cikin masifa yake cewa, akan me zan yi rayuwa da ita? Ya ƙare magana yana girgiza kai. Muryar Arman a shaƙe ce, Please Anush, don ubanka ka sake ni. Kafin ya sake shi yana ture shi gaba. Cikin tsananin ɓacin rai Arman ya ce, tabbas ba za ka yi kuskure ba, ko kuma ka yi kuskure saboda ganganci na ka ce saboda ganganci ne ka ce ka ba da dukiya a baka yarinya, saboda kana tunanin ba zai dawo maka da kuɗin ka ba kenan. Idan kai auri yarinyar nan, da wani ido zaka kalli Gimbiya Sabrina? Mai zamani ya kawar da kai gefe kafin ya buga tebur cikin jin haushin kawo masa maganar Sabrina, ya ce san babu haɗi. Sai kuma ya shiru ya fitar da iska da ke mamaye a bakinsa kana ya ce, Sabrina is my life. Wannan 'yar talakawa kuma ba ta da muhimmanci a rayuwata. Sannan ban ba ta masauki a gidan mai martaba ba. Babbar damuwa ta inda za a yi auren nan mai martaba bai sani ba. Kaga ba wai auren gaskiya ba ne za a yi. Mai zamani ya ƙare maganar yana dafa kafaɗar Arman, ya san dole sai da taimakonsa zai samu kansa mafita. Cikin yanayin damuwa Arman ya ce, Prince, abu ne mai matuƙar muni a ce ka yi aure ba tare da sanin mai martaba ba. Ka san idan ya ji labari komai yana iya faruwa. Sosai jijiyoyin kansa suka tasa. Damtsen hannunsa ya wani murɗe sai zufa ke ƙara kero masa. Ya ce, Anush, shawarar ƙarshe da ka sanarwa mai martaba magana aurenka da yarinyar nan saboda kaucewa laifi. Sannan kuma magana aurenka da Sabrina ka saka yi shi tunda koda kuke yin soyayyar ba wai mai martaba ya sani ba ne. Hakan shi zai baka damar fanshi abubuwan da kake da burin yi a kanta, tunda kanta ita ce ka haɗu da ita a gidan abinci da ke Abuja. Ta gaggaya maka magana saranta. Ka san dai kafin 2 months ka fanshe komai. Mai zamani ya ƙara gudun fanka tare da cire hanki a aljihunsa. Ya share zufa ya ɗan yi murmushi ce, tabbas ka yi daidai. Kasancewar daɗewa da suka yi garin samowa kansu mafita yasa ba su dawo da wuri ba. Sai dai suka yi sallar magariba da isha'i sannan suka wuce gida. A hanya ya sauke Arman, kasancewa anguwarsu ba ɗaya ba. Ci gaba da tafiya sosai mai da hankalin shi ga tuƙin da yake yi har Allah ya kawo shi gida. Daga wajen gidan da aka Da gate ɗin gidan ya sha zanen tambarin sarauta. Mai zamani ya yi hon. Da sauri baya suka taho suna ta jera masa kirari tun kafin ya kai ga yin fakin. A hankali ya samu guri ya yi fakin bayan wani bawa daga cikin bayin da ke tsaye ya buɗe masa motar, suna durƙusawa suna sake kai gaisuwa. Kasancewarsa muskili ya sa ko kallon ba su ishe shi ba. Da sallama ya shigo ya sami hadimanta na yi mata hidima. Daga mai mammatsa mata kafa sai mai yi mata firfita, suna ganin sa suka miƙa gaisuwa kansa a ƙasa suka fice. Akan kafet ya zauna sosai yake matuƙar jin son mahaifiyar tasa. Cikin so da ƙauna ta ce, "Ɗan albarka, da fatan an tashi aiki lafiya." "Lafiya lau Umma," ya faɗa yana wani motsa baki. Cikin nutsuwa gami da nuna kula ta ce, "Ɗan albarka, kamar akwai magana a bakinka." Cikin nutsuwa ya ciro wayoyinsa ya ajiye a gefe tare da matsowa kusa da ita ya ce, "Uwata maganin kukana. Aure nake son yi, sai dai ina tunanin mai martaba. Na san daga gurinki bani da matsala." Umma ta yi murmushi kafin ta ce, "Anush, kai ne farin ciki na. Dan mai martaba ba zai amsa wannan kyakkyawan albishir da ka zo da shi ba. Tabbas na san dole zai yi farin ciki." Ta ƙarashe maganar tana shafa sumar kansa. Cikin sigar kwantar da hankali ta ce, "Please kada ka damu, zan yi wa mai martaba bayani. Na san shi ma zai yi farin ciki, saboda da gani har shi wannan ranar nake jira." Mai zamani ya miƙe zuciyarsa fal farin ciki. Ta wani fannin kuma yana baƙin cikin shigowar da za ta yi cikin zuri'ar mai martaba. Duk da ya sani alƙawarin su na 2 months ne. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce, wanda ya kasance haɗaɗɗen sai tashin ƙamshi yake yi. Ɗakin babba ne yayin da fentin jikin bangon ya kasance purple and white. Shine base color ɗinsa, yana matuƙar son kalar. Duk wani abu fari or purple yana tsananin son sa. Kyawawan kujeru ne gike a falon yayin da kalar yadin kujerar ya kasance purple, fentin jikin katakon saman kujerar ya kasance fari sol. Hatta kalar kafet ɗin da ke shimfiɗe a tsakiyar ɗakin. Adon jikinsa white and purple ne. Har zuwa cikin bedroom ɗinsa. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa. Sai da ya rage kayan jikinsa kafin ya faɗa toilet ya watsa ruwa. Ya fito daga shi sai tawul fari. A hankali ake knocking daga can bakin ƙofar falo. Sam bai nuna alamar zai zo ya buɗe ƙofar ba. Da ƙarfi aka ci gaba da knocking ɗin kamar za a ɓalle ƙofar. A zafafe ya taho, sam ya mance daga shi sai farin towel a ɗaure a ƙirjinsa. Yawanci ya wanka wa kuyanga Amina mari kafin ya ce, "Baki da hankali ne?" Durƙusawa ta yi kana ta ce, "Tuba nake Yarima mai jiran gado. Gimbiya ce ta ce a yi mata iso gurinka." Tunda aka ce masa Gimbiya ya ce, "Tana ina?" Maganarsa ta yi daidai da isowar Gimbiya Sabrina. Tafiya take cikin ƙasaita yayin da hadimanta suke take mata baya. Tsananin ɓacin ran da ke kwance a fuskarsa ne ya mai zamani kamo hannunta bayan ya shigo da ita ya yi wa ƙofar ki kafin ya zaunar da ita akan kujera mai zaman mutum biyu. Zama ya daf da ita sannan kuma suna jiyo numfashin juna kafin ya kai hannunsa saman nata yana ɗan mammatsawa. Ya ɗora idanuwansa a nata sannan ya ce, "Mai Sabir, ina fatan ba wata matsala ba ce ta faru. Duba da ganin yanayin fuskarki da ta sauya." Fashewa ta yi da kuka mai sauti tana toshe baki. Hankalin mai zamani in yi dubu ya tashi saboda san baya ƙaunar ganin abin da zai ɓata wa Sabrina sarai. Da sauri ya rungume ta yana raɗa mata, "Please say something, my Sabir." Prince mai martaba ne ya bayar da ni ga ɗan yayansa har an yi baiko ma. Da sauri ya ture ta a hasale yake cewa, "Wannan ƙarya ne, saboda ni kika zo duniya Sabrina. Babu wanda ya dace da ya aure ki ya mallake ki sama da Prince Anush." Ya ƙare maganar idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Cikin sanyin jiki tare da raunatacciyar murya ta ce, "Tabbas Prince, ka nuna min so fiye da tunanina. Bana farin ciki da haɗin da aka yi min saboda asali ma ba wai muna shiri da shi ba ne. Dalilin amincewa ta Ummi ce take kwance babu lafiya sakamakon bijirewa umarnin mai martaba da na soyi." Ta ƙara shi magana hawaye masu zafi suka samu nasarar zubowa. "No Sabarina, dole a fasa auren nan, ba zan iya rayuwa babu ke ba." Ya fada yana jijjiga ta. Da sauri ta miƙe tsaye tana gyara zaman alkyabbar da ke jikinta har ta kai bakin ƙofa ta ce, "Prince Anus, tabbas ba zan taɓa mancewa da kai ba. Ubangiji ya yi maka zaɓi mafi alkhairi." Ta saurin buɗe ƙofa ta fice. Sosai zuciyarsa ta yi masa ɗaci tsabar baƙin ciki. Sabarina bata lura da abin da ke ɗaure a ƙugunsa ba. Tana fitowa hadimanta suka bi bayan ta kana suka wuce. A can ɓangaren a can harabar gidan, security ɗinta ne ya buɗe mata ƙofa ta shiga ya rufe suka wuce. Sam Prince ya kasa cin abinci, duniya ta yi masa zafi. A zuciyarsa yana nanata, ashe rabuwa da masoyi haka yake? Tabbas Sabarina ta zama wani ɓangare na rayuwarsa. Me yasa ta yi gaggawar ficewa a rayuwarsa bayan ya tanadi tarin farin ciki da jin daɗi domin ta? Amsar da ta makale masa a ƙasan harshensa ya ma kasa furta ko da kalma ɗaya ne. Kan wayarsa ta shiga ringing har ta katse bai ɗaga ba, bare ya duba wanda yake kiransa. "Assalamu alaikum, don Allah ka yi haƙuri."
Mai yasa ta yi gaggawar ficewa a rayuwarsa bayan ya tanadi farin ciki da jin daɗi domin ta? Amsar ta makale masa a ƙasan harshensa, ya ma kasa furta ko da kalma ɗaya. Dan wayarsa ta shiga ringin har ta katse bai ɗaga ba. Bari ya duba wanda yake kiransa. Yana zaune a bedroom. Har yanzu ya kasa tabuka aikin komai. Bari ya nema wa jikinsa tufafi. Rurin da wayar ta sake yi ne yasa ya miƙe da sauri. Kamar wanda aka tsikara. Ya je gurin wayar. Mai martaba abin da ya furta kenan kafin ya ɗaga kiran tare da kara wayar a kunnensa. Cikin ladabi da girmamawa ya yi wa mahaifin nasa sallama. Kafin ya ce, Allah ya taimake ka, na dawo kaina yana ciwo shine na sha magani na kwanta. Daga can ɓangaren mai martaba ya ce, na yi mamakin rashin ɗaga kiran da baka yi ba. Ubangiji ya baka lafiya. Ya kamata ka kira doctor. Mai martaba ya faɗa cike da nuna kulawa ga Anush. Hannunsa dafe da kansa ya ce, Allah ya taimake ka, tunda na tashi na ji sauƙi sosai. Cike da gamsuwa mai martaba ya ce, idan ka samu hali ina son ganin ka da safe idan Allah ya kai mu. Insha Allah, ya faɗa yana zubewa akan bed. Gabaki ɗaya zuciyarsa ta gama hasaso masa dalilin neman da mai martaba yake yi masa. Tabbas ji yake kamar har lokacin da mai martaba ya buƙace shi yayi. A hankali ya miƙe tare da mazaunin kayansa, kowanne a shirye yake, yayin da gurin ajiyar takalma, agogo da sauransa duk daban. Shiga irin ta yaran Hausawa, wato riga da wando na shadda mai ruwan ƙasa, sai farin gilashi da ya manna a idanuwansa. Sam ya mance bai shafa mai ba, tsabar kiɗima. Cikin nutsuwa ya ɗauko lotion ɗinsa mai sanyin ƙamshi ya matsa a tafin hannunsa kafin ya fara bin kowane sashe na tsakanin ƙafafuwansa da hannuwansa yana shafawa, don baya jin zai sake ɓata lokaci gurin cire kaya. Ikon Allah kenan. An yi sallar isha'i, dare yayi, gari yayi duhu. Tunanin Gimbiya Sabrina ne ya da masa sabo fil, yana sake tunanin hukuncin da ya yanke mata. Da aka yanke mata, sannan ta zo masa da magariba, gashi ta tafi ta bar shi cikin alhini, ko masallaci bai fita ba. A nan ɗakin sa yayi sallah, masu yi masa hidima suka shigo ɗauke da babban faranti. Yana zaune a falo hannunsa riƙe da remote. Tabbas ba ma kallon ne a gabansa ba, zuciyarsa sai sake tafarfasa take yi da yayin da ya fara nadamar alakanta dukiyarsu da auren wata. Auren ma na 2 months wanda zai iya jawo masa matsala, dan ya ɗauki alwashin sai ya hukunta ta. Da sauri ya kalli kuyanga Amina tare da sauran mabiyanta. Cikin karsasasshiyar murya sai ce, daga yau na dakatar da kawo abinci ko abin sha, ku bace min da gani. Ya kalli dining da ake jera kayan marmari, sai flask na ruwan zafi da kayan shayi. Jiki a sanye suka miƙe daga tsugunnan da suka yi, kana suka fito. Suna tafiya suna magana Fresh Anush. Daga bayansu suka ji an ce, kai lafiya, na ga kun dawo da abincin. Jakadiya ta tambaya. Cewa ya kar mu sake kawo masa abinci. Kuyanga Amina ta faɗa cike da girmama jakadiyar. Subhanallah, to kuma yadda shi, jakadiya ta faɗa tana nufar sashen Umman Prince. Da sallama ta shiga ta samu Umma tana zaune kan sallaya, ta zauna gefe. Cike da girmama ta ce, ranki shi daɗe, shugaba ta mahaifiya ga Yarima mai jiran gado. Ina tafa da labari. Umma ta shafa addu'a kafin ta ce, ina jinki jakadiya. Sai da jakadiya ta kalli bakin ƙofa kafin ta ce, shugaba ta, akwai wata ƙura da take tunkaro mu. Ko kina da labarin Yarima yana neman auren Gimbiya Sabrina? Yanzu gashi an bayar da ita ga ɗan waziri, shi kuma Yarima yana cikin fushi. Duk ma ba wannan ba. Babban abin da yake damuna, idan Hajiya ta ji labari wallahi dariya za su yi mana. Kin san ba wuya an binciko wani abin a ƙalubalance ka da shi. Umma ta yi murmushi kafin ta ce, jakadiya tawa, shi yasa nake alfahari da ke. Tsaya ki ji. Yarima ya fitar da mata. Dama bana ƙaunar auren sa da Sabrina saboda munafunci irin na Hajiya. Sam bana buƙatar wata alaƙa ta gifta a tsakaninmu. Kin ga kuwa idan har ya ƙarfafa batun auren nasa sai a yi komai cikin shiri kafin a yi na Sabrina. An yi nasa, kin ga sai su ƙare can. Jakadiya ta washe haƙora tana cewa, masha Allah, shugaba ta uwar adalci baya goya marayu. Amma fa yanzu nan da na zo wucewa na ga hadiman Yarima sun da abinci, ya ce kada su sake kawo masa. Jakadiya ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. Umma ta ce, wannan ba damuwa ba ne, za mu yi magana da shi. Jakadiya ta miƙe tana cewa, tabbas dole a kai wa sarkin talakawa albishir. Umma ta yi murmushi, jakadiya ta sake duka kafin ta ce, na barki lafiya shugabata. Tafiyar take da wuya ta wuce sashen Hajiya. Hajiya na ganin ta ta kori hadimanta kafin ta yi wa jakadiya murmushi. Hajiya ta sani sarai jakadiya 'yar hannun daman Umma ce. Umma take amfani da ita gurin kawo mata sirrukan Umma, tana yi mata alkhairi masu yawa. Ina jinki jakadiya, me ke tafe da shi? Allah ya taimaki shugabata. Uwar Yarima mai jiran gado, amarya adalin sarki. Ashe Umma bata ƙaunar auren Gimbiya Sabrina da Yarima, har cewa take ya fitar da mata aure. A tunanina ko a dangi ne, dan na ga sai rawar kafa Umman take yi. Jakadiya ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa.
Ni ma har ƙasan zuciyata bana murna da wannan abin. Amma babbar damuwa ta auren da zai yi, saboda sarki zai iya ƙara ƙoƙarinsa a kansa tunda surukar fari ce. Cike da iya gulma Jakadiya ta waiga bayanta, ta kuma waiga gefe kafin ta ce, ai ina gaya miki ko ma me zai yi masa, ke da karki bari Umma ta zamo a saman ki. Duk ita ce babba, ya kamata a ce ke ce gaba da komai. Hajiya Mama ta ce jiya san barci ya ƙi idona saboda burina na zamowa a saman kowa. Jakadiya ta sake waigawa bayanta kafin ta ce wallahi shugabata, da izinin Ubangiji kin koma sama alhalin mai martaba an gama. A ahalin mai martaba an gama. In dai kuɗi yana neman mulki da ɗaukaka, to tabbas ina mai miki albishir da zaki samu, sannan komai zai zamo ke ce babba a kai. Murmushi Hajiya Mama ta yi mai sanyin gaske kafin ta ce nagode jakadiya, hakika bani da kamar ki. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.